ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Zan fara ne da can ƙarshe-ƙarshen Suratu Ali Imrana, inda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina azaban nar. Ita wannan aya, Annabi alayhi salamu yana cewa: wailul liman qara'a hazihi al-ayata wa lam yatafakkar. Banu da kaico da halaka ta tabbata ga wanda ya karanta wannan ayar bai zauna yayi tunani ba. Abin da yasa na buɗe da wannan ayar, khalqus samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari, sabawar dare da rana shine abin la'akari ga masu hankali. Yau Annabi alaihi salatu wassalamu barinsa garin Maka ya koma Madina, an samu shekara 1441. Me ya kawo wannan? Sauyawar dare da rana ita ce take naɗa kowa. Duk wani mai rai, in dai dare da rana suna tafi, sai ta naɗe shi. Duk wani sabo sai ta mai da shi tsoho. To don haka akwai la'akari a wannan. Wannan tafiyar dare da rana ita ce za ka ga wanda aka haifa ana ɗaukansa a tsumman goyo, ana kaiwa da komowa da shi, sai kuma yau da gobe ta dawo, wanda yi masa wannan shi ne zai dawo fulilliki, ba shi da ƙarfi, wancan kuma shi zai taimake shi. To don haka wayannan abun da suke faruwa, Ubangiji Subhanahu Wataala ke ta faɗakar da mu, musamman 'ya'ya su taimaka wa mahaifa, su ji tausayinsu, saboda da can su suka yi musu, an tsawon rai kuma su za su dawo su yi wa mahaifan, mahaifan ne za su koma matsayin 'ya'yan wajen rauni. Sannan abin da ya fi ƙarfinka, yau da gobe sai ta sa ka zo ka fi ƙarfinsa. Abin da yake baka tausayi, yau da gobe sai ta sa ya baka tsoro. Abin da yake baka tsoro, yau da gobe sai ta sa ya zama shi ke baka tausayi. To don haka akwai la'akari a wannan. Sannan duk tafiyar da dare yake yi da rana a cikin lissafin rawukanmu ne, don kowa an masa lissafi na adadin numfashin da zai yi, da adadin mintunan da zai yi, da adadin awannin da zai yi, da adadin kwanakin da zai yi, da adadin makonnin da zai yi, da adadin watannin da zai yi, da adadin shekarun da zai yi. Kullum aka zara kwana ɗaya, to a cikin lissafin ran mutum ya ragu da wannan kwana ɗayan. In shekara ta cika, a cikin rawukan masu rai an janye kwana 360 ta tafi. Mutum ya ba wa duniya baya da kwana 360, ya kuma kusanci kabari da kwana 360. Yanzu wannan shekarar ta wuce, kwana 360 ɗin da a cikin lissafin rawukanmu ne. Mun bar duniya mun ƙara mata nisa, sannan kuma kabari muke ƙara kusanta. Mai hankali ba zai gina inda yake bawa baya ba Ya kuma ce inda yake fuskanta ya bar shi kwankwaran kwan, babu komai a gurin. Don haka Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa da mu: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ko na mai hankali ya auna iga me ya gabatar saboda bayan an fasa kukansa. Amma gini saboda duniya a sare mata sanda, wannan babba asara ce. Duk wanda i wannan, sai ran da zai mutu ya ga goshin mala'ikan ɗaukar rai, zai yi kururuwa ya ce da Ubangiji: rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. To don haka rayuwa babban rabo ne wanda Allah ya bawa wanda yake da rai. Duk wanda Allah ya kai mu yanzu muka wuce wannan shekarar muka shiga wannan, abokanmu da 'yan uwa da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda ba su samu damar shigowa wannan shekarar ba, inda za ka ɗauki carbi ka dinga ƙirgawa ba za sai ka yi cikin carbi sau nawa. To mu da Allah ya ba mu dama muka zo yanzu, alfarma imana. Abin da ya kamace mu ko ya wajaba a kanmu, mu nemi gafara a gurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala akan abubuwan da muka yi masa ba haka yake so ba. Sannan mu nemi abin da muka yi masa haka yake so ya tabbatar da mu a kai, mu ɗore a kan yin wannan. Sannan kuma ya kare mu daga yin abin da wannan ayyukan na alherin za su rushe. Sannan mu roƙe shi ya adana mana abin alherin da muka yi har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdaran. Sannan abin da yake tsakaninmu da 'yan uwanmu, sai mu duba shi ma, wanda muka yi a waccan shekarar da ta wuce wanda yake daidai ne, mun yi abin arziki, mun yi abin Alasan barka, sai mu roƙi Allah ya sa abin ya ɗore. Wanda kuma zalunce-zalunce ne a tsakaninmu da cuce-cuce, sai mu bashi. Wane yawa wane tsafi, wanda yanzu al'ummarmu ta shiga cikin haka. Wane ya jefi wane, wanda al'ummarmu ta zama haka. Cuce-cuce dai ga sunan iri-iri, wane yana wa hana hassada, wane yana ƙoƙarin ya rushe ya toshe hanyar arzikin wane. To duk wanda ya faru tsakaninmu a wannan shekarar, sai mu ajiye gefe ɗaya, biyu wa juna afuwa, kuma mai ƙoƙarin kiyaye wannan, kar mutuwa ta zo ta same mu a cikin irin wannan mugun hali. To wannan su ne saƙona da abin da nake jan hankali a kai. Sannan a ƙarshe ina so in nusar da mu, ba'arin malamai sun ce da Allah Subhanahu wata'ala yake cewa zakirhum bi ayyamin lahi, ka tunasar da su ranakun Ubangiji. Sun ce ranakun Ubangiji suna da ma'anoni, suna zama irin abubuwan da suka faru ga bayan Allah tun kan annaba alaihi salatu wasalamu, da abin da ya koma kan mabiyansu nagartattu, da abin da ya shafi mutanen kawai, da irin yadda suka yi mummunan ƙarshe. To duk wannan ayyamun lahi ne, kowa ya auna i gani a rayuwa haka take. Wanda yi rayuwa irin ta mutanen kirki, to zai yi ƙare ya yi ƙarshe irin na mutanen kirki, wannan babu sauyi. Wanda ya rayuwa irin ta mutanen kawai, to zai yi ƙarshe irin na mutanen kawai, babu sauyi. To sannan sun ce ayyamun lahi ne. Sannan waɗansu malaman suka ce ayyamun lahi ɗin nan shine ana so a nusar da mu cewa wannan rayuwar tamu ta nan awo ake da ta lahira. Idan mutum ya yi minti ɗaya a wannan rayuwar tamu ta yanzu, to in aka je muƙabilinta a rayuwar tashin alƙiyama, shekara miliyan 16 ce. Duk wanda ya tozalta minti ɗaya a nan duniya, sai ya yi asarar shekara miliyan 16 a lahira. Ya je ya yi ludo, ko ya je ya karta, ko ya zaman yi da mutane, shi ta shafa. Sai ya je sai zai yi da na sani da ya tozaltar da ransa. To ayyamun lahi ne wannan. Saboda haka zikiri shi ake so. Shi sa Ubangiji ya ce saɓawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Su kuma masu hankalin shine yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Suna ambatan Allah a tsaye, suna ambatan Allah a zaune, suna ambatan Allah a kwance, ko a wani lokaci ambatan Allah shine a bakin su. Wanda an tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu wani abu ne yafi alkhairi, ayyul a'mali afdalu, Wani aiki ne mafi falala? Sai ce an ta muta wa lisanuka raɗabun bi zikirillah, ka mutu harshenka ya dausasa da ambatan Allah, ko yaushe ya yi laushi a bakinka, ambatan Allah kake, ba miyagun kalmomi ba, ba yi da mutane ba, ba zage-zage ba, ba tsugudidi ba, ba gutsuri tsoma ba, ambatan Allah shi ake, sai sasanta mutane, sai umarni da kyakkyawan aiki, sai hani ga miyagun ayyuka. To wannan shine riba ta ayyamullahi, mutum ya je kiyama ba zai yi da na sani ba. Saboda haka wannan haɗuwa wadda aka yi a wannan makaranta ake bin Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce haɗuwar da ake so. Annabi alaihi salamu lokacin da ya koma Madina sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sahabbai akan abubuwa guda uku. Farko, ya nusar da su cewa in sun zo sun haɗu a kowace rana suka haɗu a guri, to su sani ba al'ada ce ta haɗa su ba, ba sabo ne ya haɗa su ba, cewa mun saba zama guri kaza muna hira, mun saba zama guri kaza muna cin abinci. A'a, abin da ya haɗa su ita ce manufa ta bin Allah subhanahu wata'ala da bunƙasa wannan addinin gaba da kuma cin riba a lahira. To sai sabon annabi alaihi suka rayu akan haka, in suka haɗu sun tabbatar ba sabo ne ya haɗa su ba, ba wai wata hira ce ta haɗa su ba, ba wani cin abinci ne ya haɗa su ba, wani badangarci ne ya haɗa su ba. A'a, manufar Allah da ɗaga kalmar Allah da cin riba ita ce ta haɗa su. Sannan na biyu, dukkaninsu kowa ya zama kamar madubi a gurin ɗan uwansa, ba mai wa ɗan uwansa almundahana. Kaga wata illa a ɗan uwa sai mutum ya ja bakinsa ya shiru ya ƙi nuna masa, ko kuma shi in an nuna masa ya fusata ya ce cin mutuncinsa aka yi, to ba su yi wannan ba. Saboda haka nake jan hankali wannan zaman ya zama irin wannan, ya zama da ba sabo ne ya haɗa ku ba, bin Allah ne ya haɗa ku wuri ɗaya. Sannan na biyu, kowanne ya zama madubi a gurin ɗan uwansa, babu almundahana, babu rufa-rufa. A ga mutum yana wani abu ba daidai ba, a yi shiru a ƙyale shi sai ya afka rami, a dinga cewa dama haka ce za ta faru. Ko a ga wani abin alheri da ya manta ko kuma hankalinsa bai kai ba, a yi shiru a ƙyale shi. To zama na saboda Allah baya karɓar wannan. Sannan abu na uku da Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora sahabbai a kai shine aikinsu ya fi maganarsu yawa, ba surutu ya fi aiki yawa ba, aiki ya fi wato magana yawa. To nan ma akwai buƙatar wannan. Sannan ana buƙatar abin da ka yi jiya, yau alherin ka ya haura na jiya, alherinka na gobe ya haura na yau. Haka kullum ake so har ka mutu. To don haka sai ne farin ciki da abin da aka yi a shekarar bara da wanda aka yi a bana, an samu ƙarin sauka ta fi 100. To a gurin Allah mun ci riba. Amma al'imamul Hassan al-Basari yana faɗa wata magana mai nauyi, yana cewa man tasawa yau mahu fa huwa magabunun, wanda da bara da bana ribar da ici ɗaya ce, to yayi asara zuwa duniya. Bara an yi sauka 300, bana ma an yi sauka 300. Alhassan al-Basri ce me wannan yayi asara. Amma wa man kana akhiri ayyamihi sharrahuma fa huwa mal'unun, wanda bara tafi bana to wannan la'antacce ne. Bara an yi 300, bana kuma aka yi 250, to la'ana ta shiga. Amma wanda ake son ya zo mutumin kirki wanda ya ci riba, sai wanda ba bana tafi bara, shekarar da za ta zo kuma ɗaura ɗamara tafi ta bana. Haka kullum ake buƙatar musulmi, to ba ranar da za mu koma baya. To wannan shine a taƙaice jawabin da zan yi, sai godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine albarrul karimur ra'ufur rahimu, sai da falalarsa za a iya wannan ba da dabara ba. Saboda haka mun gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya shiryar da mu akan wannan. Sai a ƙarshe kuma na yi addu'a da wani baiti na Sheikh Ibrahim Luqani wanda yake cewa wa arjullaha fil ikhlasi min riya'i summa fil khalasi min rajimi summa nafsi wal hawa wa man yamil li haula'i qargawa. Ina roƙon Allah fil ikhlasi min riya, Allah ya tsarkake mu daga riya, ya zama duk abin da muka yi ba riya a ciki. Summa fil khalasi minar rajimi, sannan muna roƙonsa ya tsarkake mu daga tsinanne, jefaffe daga rahamar Allah, shine shaiɗan, Allah ya raba mu da shi. Summa nafsi, sannan ya tsarkake mu daga sharrin kawukanmu, domin ba wanda ya fi kanmu sharri a kanmu. Wal hawa, sannan kuma son zuciya. To Allah ya raba mu da wayannan abubuwa guda huɗu: riya, shaiɗan, zuciya, son zuciya. Sai ce manyan bille ha'ula'i qad gawa, wanda da ya karkata ga wayannan hudun ya halaka, halakar da ba ta da iyaka. To Allah ya kiyaye mu. Ko da haka muna roƙon Allah ya karɓi wannan khatama ta Alƙur'ani. To sai an ce in kammala waccan da aka yi, sai kuma a ɗora a kan ta bana. To Allah sa mu samu alfarma, Allah ya karɓi abin da za mu yi, ya karɓi wanda aka yi, Allah ya hore ikhlasi a cikin abin, kuma Allah ya karɓa, Allah ya sa yardarsa a ciki, Allah ya haɗe al'ummarmu gabaki ɗaya, iyaye da kakanni, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, da duk musulmin da suke da rai a duniya, mun san su ba mu san su ba, sun san ba san mu ba, Allah ya shigar da su cikin wannan alheri. Sannan musulmin da za su zo nan gaba su ma Allah ya shigar da su cikin wannan alheri. Allah sa za mu ga ƙarshen ta lafiya, za mu shiga ta gaban ta lafiya. Waccan da ta wuce, duk abin da muka yi ba mai kyau ba, Allah muna roƙonka ka yi mana gafara da dukkanin musulmi baki ɗaya. Allah muna roƙonka dukkan wanda suke rayuwar barzahu na musulmi, Allah ka lulluɓe su da rahamarka, Allah ka yi musu ruwan rahama, Allah ka raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innina fi farhin wa sururin. Na roƙe ka ka tashe su gobe alƙiyama aminina mudma'innina fi farhin wa sururin tahta liwa'i sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka abin da muka roƙa wanda suke rayuwar barzahu, mu ma ka yi mana lokacin da muka je inda suka je, da mu da su ka haɗa mu gaban Annabi alaihi salatu wassalamu, haɗa wadda akwai yardar Allah a ciki gobe alƙiyama. Allah mun roƙe ka kai wa al'ummar musulmi duniya gafara. Allah ka buɗe zukatan musulmi na duniya da suka rufe ba sa jin gaskiya. Allah ka buɗe zukatan musulmi su karɓi gaskiya. Allah ka buɗe kunnuwan musulmi su saurari gaskiya. Allah ka buɗe idanuwan musulmi su kalli gaskiya. Allah ka yi wa al'ummar nan jagora. Bala'in da ya rufe al'ummar musulmi a faɗin duniya, Allah ka yaye. Wanda ya kewaye wannan ƙasa Najeriya, Allah ka yaye. Dukkan wanda yake da wata damuwa, ko a kansa ko a ɗansa, ko lalacewa, ko rashin aure, ko rashin abun duniya, ko wani ƙunci, duk dai wani abu da zai tsaya mutum a rai, Allah na roƙe ka da wannan katama ta Alƙur'ani, kada ka bari mu tashi daga wannan guri sai ka amsa mana, sai ka biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Dukkan wata larura da take damun mu ko wani namu yana nan gurin ko baya nan, Allah muna roƙonka ka yaye masa, ka sa waraka wacce za ta ɗore har ƙarshen rayuwa, cuta ba za ta sake dawowa ba. Allah muna roƙonka ka tsarkake zukatanmu, ka saka mana haske a cikin zukatanmu. Allah ka hore mana ikhlasi. Allah ka datse shaiɗan daga cikin harkokinmu. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah muna roƙonka ka yi mana albarka a rayuwarmu. Allah ka yi mana albarka a zuri'anmu. Allah ka yi mana albarka a kan nemanmu. Allah ka yi mana albarka a kan abin da ka mallaka mana. Allah ka yi wa ƙasarmu albarka. Allah ka yi wa jiharmu albarka. Allah ka yi wa ƙananan hukumomin albarka. Shugabanninmu Allah ka yi musu jagoranci. Jami'an tsaro da suke ta fama da matsaloli ne da za su shawo kan matsala a ƙasar nan, Allah ka yi musu jagora. Allah ka dafa musu, Allah ka ba su kariya, Allah ka ɗora su akan maɓannata, Allah ka kashe wutar fitina, Allah ka bice ta, Allah ka ihimadinta. Allah sa duk abin da ake fama da shi a ƙasar nan ya zama tarihi, sai dai a faɗi cewa da an taɓa yi. Allah ka taimake mu, Allah ka amsa mana, Allah ka shigar da mu aljanna a cikin ayarin farko na Annabi alaihi salatu wassalam. Ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka ɗaukaka musulunci bi asbabil quwwa. Allahumma izzal Islam bi asbabil quwwa.
اللهم أعز الإسلام بأسباب القوة، اللهم أعز الإسلام بأسباب القوة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. واجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا طاغية إلا قصمته، ولا عدوا للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وعليك البلاغ وبك المستغاث، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك.